Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake saduwa a wani sabon bidiyon namu. A bidiyonmu na yau mun zo muku da wani website ɗin, ko in ce wani application shi ma wanda ake musu aiki kuma suke biya ana samun kuɗi. Wanda yake sunansa Uwork. Ga shi nan a sama ga logo ɗinsa nan an rubuta Uwork. So wannan website ɗin su ana yi musu talla ne, za su baka talla ka je ka yi pasting a Facebook, sai ka yi musu screenshot su ga ka yi musu tallan, sannan sai su biya ka. Kamar dai Insme yake, kun san shi Insme liking ake yi, to shi kuma wannan posting za ka je ka yi musu a Facebook. In ka je ka yi posting ɗin sai ka yi screenshot sai ka nuna musu, to za su biya ka. To amma su ma akwai registration da ake yi, shi ma kuma packet packet ne. So su packet ɗinsu guda uku ne kuma mission ɗinsu guda biyu ne. To ba tare da ɓata lokaci ba, bari dai mu yi muku bayanin yadda mutum zai yi registration sannan ya shiga ya yi amfani da wannan website ɗin. Daga farko dai kamar yadda kuke gani, wannan shine ainihin yadda site ɗin yake. Yauwa, a misali a ce wani ne ya turo min link ɗin ta WhatsApp, bari mu yi minimizing mu je WhatsApp. Kamar yadda kuke gani ga WhatsApp ɗina na buɗe. So wannan shine ainihin wannan ɗin. A misali in na taɓa link ɗin nan direct zai kai ni, ko kuma na kwafa na minimizing na zo cikin browser na, a misali na yi pasting haka a nan sai na taɓa go. So kun gani gashi nan ya kawo ni direct inda zan yi registration. So gashi nan zaɓi guda biyu ne. Za ka iya taɓa phone number, gashi nan kuka kula nan wajen phone number ya fito. Za ka iya sa number ka ka yi registration, ka yi register da phone number, ko kuma wannan na farkon inda yake mail, kun gani gashi nan, nan kuma Gmail ne ko email. Za ka iya sa mail ɗinka ka yi register da shi. So a ƙasa kuma gashi nan za ka sa verification code, sai kuma ka sa full name ɗinka, ka sa password ka yi repeating. A ƙasa kuma ga invitation code nan, wato code ɗin wanda ya turo min link ɗinsa. Su ma akwai referral code. So sai dai su wannan ana ɗan samun wata matsala wani lokacin idan mutum ya sa phone number ɗinsa, verification code ɗin baya zuwa da wuri. To idan ka sa Gmail ɗinka, verification ɗin ya fi zuwa da wuri. Idan ka sa number wayanka ko email ɗinka ka sa, ka zo ka sa sunanka a nan, wato ka sa suna, ka sa password. In ka gama sawa kawai sai ka taɓa wannan send verification ɗin. So za su turo ma verification wanda shi za ka sa a wannan gidan na verification. Da sun turo ma verification ɗin a wayanka ko a mail ɗinka ka sa, kawai sai ka taɓa register. Kana taɓa register shi kenan zai buɗe maka direct. To tunda mu muna da register, mun riga mun yi register. A misali in kana da register, ga wani guri nan a ƙasa inda aka rubuta login, kawai nan za ka taɓa. Bari mu taɓa. Yauwa, da muka taɓa shi gashi nan zai kawo mu kamar haka. Kawai sai mutum ya sa username ɗinsa da password. Yauwa, gashi nan kamar yadda kuke gani na sa username ɗina da password, kawai sai na taɓa login. Gashi nan zai buɗe kamar haka, zai tambaye ni ko ne saving password ɗina ko kuma kan na yi, sai na zaɓa wanda nake so. So wannan shine ainihin site ɗin, kana buɗewa inda zai kawo ka kenan. So shi ma dai duk kamar Insme ne, da farko abin da ya kamata mutum ya yi kawai sai ka taɓa wannan gurin na ƙasa inda aka rubuta me ɗin nan. Gashi nan mai alamar hoton mutum, gashi nan an sa me, sai ka taɓa shi. Yauwa, an ka taɓa shi gashi nan zai kawo ka kamar haka. Ga wani guri nan kamar settings a nan sama, sai ka shiga nan gurin sai ka saita profile ɗinka. Gashi nan mun shiga. So nan shine in ka shiga inda za ka rubuta sunanka da number wayanka idan baka sa ba. Idan ba da number waya kai ba, idan ma da lambar wayan kai za ka shiga ka sa Gmail ɗinka, ka shiga bank card inda za ka sa wannan account ɗinka na banki da sauran abubuwa. Sai kuma abu na gaba gashi nan inda aka rubuta change password.
Shi kuma idan kana so ka canza password ɗinka, nan za ka shiga ka canza password. Sai kuma abu na gaba, gashi nan inda aka rubuta log out, wato in za ka yi exit. So idan kuma kana so za ka yi upgrading, su ma suna ba da na free, wato 0 VIP ne ko 0 B ɗin nan, suna ba da na free wanda za ka yi kwana 3. So idan ka yi kwana 3 kana yi, so zai tsaya, dole sai ka yi upgrading. So shi kuma ga gurin upgrading ɗinsa nan, ga wani guri nan da aka rubuta upgrade. Gashi nan, nan mutum zai taɓa ya yi upgrading. Gashi nan idan ka taɓa shi zai kawo ka kamar haka. Gashi nan akwai B1, shine wanda ake registration ɗinsa $15, wato dala 15. Sai B2, shi kuma ana upgrading ɗinsa $150. Sai kuma na ƙarshe B3, shi kuma ana upgrading, wato ana siyan packet ɗin $300. Kuma shi wannan dukkaninsa kowanne sau biyu kawai za ka yi mission ɗinka. Task ɗin da za su baka kowanne sau biyu ne. Idan ka yi shi kenan za su sa ma kuɗinka, su in dala suke biya. So idan ka zaɓi wanda kake so, gashi nan za ka ga yayi ticking a ƙasa. A misali in B1 nake so, in na taɓa shi, gashi nan za ku ga yayi ticking a ƙasa. Idan B2 nake so, gashi nan. Idan B3 nake so, a misali ina son wannan B1 ɗin, so in na yi ticking ɗinsa na bar shi a naira. So ga wani guri nan da aka rubuta upgrade, kawai nan zan taɓa. In na taɓa nan zai tafi directly, zai kai ni gurin da zan yi online payment, wato zan biya in sa wannan banki na na biya. Yauwa. Sai abu na gaba, ga su nan inda aka rubuta account fund ɗin nan, wato nan ne inda za ka ga balance ɗinka. Na gaba kuma invitation balance ɗinka, wato in ka yi inviting ɗin mutane sun baka commission, a nan za ka gani. Sai kuma total ɗinka, gashi nan inda aka rubuta view all ɗin nan, ga total ɗina nan 0.25. So sai kuma abu na gaba, ga wani guri nan shi kuma da aka rubuta team. Shi kuma wannan shine inda za ka shiga ka ga idan kana da referral, wato kamar da yadda na Insme suke, su ma ga su nan. Idan akwai mutane a ƙasan ka za ka gansu a nan. Idan akwai mutane a ƙasan na ƙasan ka za ka gansu a nan. Su ma idan akwai mutane a ƙasan su shine za ka gansu a nan. Har wannan uku kenan. So ga shi nan, duk wanda ya yi rijista a nan ya gayyato wani, kai ma akwai commission da za su baka. Yauwa, sai abu na gaba inda aka rubuta balance. Shi kuma nan ne inda za ka shiga ka ga balance ɗinka. Ga shi nan task balance da kuma invitation balance. Idan na yi task ɗina shine zan gan shi a task balance. Idan kuma bonus ne da aka bani da invitation, zan gan shi a invitation. Sai kuma abu na gaba, ga shi nan gurin withdraw. Idan zan yi withdraw kawai sai na shiga nan sai na withdraw. Amma su withdraw ɗinsu kowanne daban daban ake yi. Idan task balance ɗinka ya kai dala 10, to shine za ka iya withdraw ɗinsa. Shi ma invitation ɗinka idan ya kai dala 10 shine za ka iya withdraw. Shi wannan ba kamar Insme ba ne. Insme shi dala ɗari, dan ₦200 ne ake withdraw. Shi kuma wannan minimum withdraw ɗinsu dala 10 goma ne. Yauwa, sai abu na gaba, ga wallet nan. Shi kuma wannan gurin da aka rubuta wallet shine za ka iya shiga ka yi creating wallet na, gashi nan USDT wallet da Bitcoin wallet. Za ka iya shiga ka yi creating ɗin wallet. Sai abu na gaba, coupon. Yauwa, a ƙasa ga wani guri nan da aka rubuta my task. Gashi nan wani guri da aka rubuta my task nan kenan. So nan ne idan mutum ya shiga zai ga task ɗinsa da yayi. Gashi nan approve, approve. Idan akwai wanda bai yi ba za ka gani. Duk wani task da kai za ka gan shi a nan an yi approve. Sai abu na gaba inda aka rubuta community. Shi kuma in ka shiga shine inda za ka ga official wannan ɗinsu. In za ka iya shiga ka ga official site ɗinsu, ga su nan. Sai kuma abu na gaba inda aka rubuta invite friends. Shi kuma wato nan shine inda za ka shiga, ga shi nan wannan ɗinka ne, invitation code ɗinka da link ɗinka. So za ka iya kwafar wannan link ɗin naka Gashi nan in ka taɓa nan ka copy link ɗinka, to duk wanda ka tura wa ya rijista a ƙarƙashin ka shine za ka samu wannan commission ɗin da ake bayarwa na ko bonus na invitation. Idan kuma code ɗinka za ka tura wa mutum, shi ma ga inda za ka copy iya invitation code ɗin naka ka tura wa mutum. Idan kuma za ka tura mai hoto ne ya yi scanning ya bi ta link ɗinka, shi ma ga shi nan. So wannan kenan. Sai kuma abu na gaba, messages. Idan akwai wani saƙo da suka turo ma, shi ma za ka gani. Sai kuma abu na gaba mai muhimmanci wanda ya kamata mu yi magana a kai, wato task. Ya mutum zai yi musu aikin ya samu kuɗi? So shi ne ga shi nan a ƙasa in kuka kula inda aka rubuta home ɗin nan, to abu na gaba ga shi nan an rubuta task. Wannan kenan. Ga shi nan an rubuta task. To wannan task ɗin shine inda mutum zai shiga ya yi mission ɗinsa. Ga shi nan za mu shiga. Yauwa, in ka shiga zai kawo ka kamar haka. Ga shi nan inda aka rubuta, ga su nan a jere B0, B1, B2, B3. To sai ka shiga wanda kake. Idan ka riga ka sa ka yi upgrading, kowanne ka yi upgrading sai ka shiga. So bari mu shiga mu yi task ɗin. Bari mu shiga inda aka rubuta B1 ɗin nan sai mu yi task ɗin. Ga shi nan, wannan shine gurin da ake yin task ɗin. Ga su nan, za ka zaɓi mission ɗin da kake so. Ga su nan, na farko Jumia is Nigeria's largest online shopping platform. Ga Tecno nan, to sai ka zaɓi wanne kake so ka yi receiving ka je ka tallata musu. So bari na zaɓi na farkon nan wanda aka rubuta Jumia ɗin nan, to nan mutum zai taɓa. Ga shi nan kowanne task za ka ga da amount ɗinsa, ga shi nan $0.600, wato shi ne abin da za a bani duk mission ɗaya ne in na yi. To bari mu taɓa shi mu yi receiving. Sai ka mu taɓa receive. Da mun taɓa receive zai kawo mu kamar haka. So abu na farko da mutum zai yi kawai sai ka kwafi wannan text ɗin, gashi nan inda aka rubuta copy text content. To bari mu taɓa shi. Yauwa, za ka ga ya sa ma copy successful. Sai ka ƙara yin scrolling ƙasa. Ga wani guri nan da aka rubuta save picture. Shi ma sai ka taɓa shi. Gashi nan an rubuta save picture, sai ka taɓa shi. Gashi nan ka taɓa shi, gashi nan photo ne zai yi downloading. Shikenan ya zauna akan wayana. Kawai sai na ce receive. Yauwa, in na yi haka abin da zan yi nan gaba kawai sai na minimizing, sai na tafi na koma Facebook ɗina. Gashi nan na buɗe Facebook ɗina. Abin da zan yi kawai sai na taɓa gurin nan da ake posting a Facebook, wato nan gurin kenan. Gashi nan inda aka rubuta "What is on your mind?" To nan zan taɓa. In na taɓa shi zai nuna min alamar na yi rubutu. So in ya nuna min alamar na yi rubutu, wannan text ɗin da na kwafo kawai sai na pasting ɗinsa a nan. Wato in na danne cikin nan zai nuna min paste, kawai sai na pasting. Again ga wani guri na inda aka rubuta photos. Nan gashi nan inda aka rubuta photo da waye da waye. Gashi nan inda aka rubuta photo ɗin nan, so nan zan taɓa. Nan gurin kenan. Ya danganta, wani a wayansa za su sa mai shi a na biyu, wani na uku, ya dai danganta. To kawai da inda aka rubuta photo slash video ɗin nan kawai sai mutum ya taɓa shi. In ya taɓa shi zai kawo ka gallery ɗinka. Wato wannan hoton da na yi saving zan gan shi, gashi nan. Kawai sai na ce next. Hoton nan kenan da na yi downloading, kawai sai na yi posting. Yauwa, gashi nan na yi posting. So wannan abin da na yi posting shi zan yi screenshot. Kamar yadda kuke gani gashi nan na yi screenshot ɗinsa. Kawai sai na yi minimizing, sai na ƙara komawa can wannan ɗin nawa. In na koma sai na yi back. Yauwa, da na yi back ya nuna min nan, kawai sai na ƙara taɓa inda aka rubuta task ɗin nan na ƙasa inda na shiga. Gashi nan a ƙasa an rubuta task, sai na ƙara taɓa shi. Yauwa, in na taɓa shi zai ƙara nuna min kamar haka. So ga wani guri nan a sama alamar arrow, nan gurin kenan. Wannan arrow ɗin shi zan ƙara taɓawa.
In na taɓa arrow ɗin nan, to zai nuna min wani rubutu, gashi nan. Wato wannan rubutun shine receiving ɗin nan da na yi na wannan Jumia da na yi receiving. So wannan rubutun zan taɓa. Gashi nan na taɓa shi. Da na taɓa shi zai nuna min kamar haka. Wato nan gurin shine inda zan taɓa na yi uploading ɗin wannan screenshot ɗin nan da na je na yi. Wannan hoton da na yi da copy text ɗin nan da na yi na shiga Facebook na je na sa su, na yi screenshot. To wannan screenshot ɗin shi zan sa a nan. Kawai sai na taɓa wannan plus ɗin. Gashi nan zai nuno min haka. Wannan gashi nan na taɓa shi, sai na uploading ɗinsa. Yauwa, zai yi loading kamar haka. In ya gama zai sa upload success. Kawai sai na taɓa wannan gurin da aka rubuta submit. Gashi nan an rubuta submit, shi zan taɓa. Da na taɓa shi, shikenan na yi submit. Shikenan zai kawo ni kamar nan, gashi nan in kuka kula gashi nan ya rubuta mun pending. So haka zan yi har guda biyu. Da na yi wannan ɗaya na yi ɗaya kenan, sai na ƙara komawa task. Na ƙara komawa task, sai na ƙara shiga B1 ɗin nan, sai na receiving, sai na receiving, sai na yi kamar yadda na yi yanzu ɗin nan. So haka ake yin task a shi wannan Uwork ɗin. Yauwa, da na yi na ɗayan nan na yi na biyu, shikenan na gama task ɗina na yau, kawai sai na dawo home. Yauwa. Wannan shine yanda ake yin amfani da wannan website ɗin, ko in ce wannan app ɗin, tunda suna da app. In ka shiga Play Store ka rubuta Uwork, za ka yi downloading ɗin application ɗinsu. So sabida na ga bidiyon namu ya ɗan yi nisa, bari mu bar shi haka. A nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon namu, sai kuma wani lokaci idan Allah ya ƙara sada mu da ku mun samo wani abu mai muhimmanci, shi ma sai mu zo mu ƙara muku bidiyo a kai. Kar dai ku manta a daure a yi mana liking, a yi mana subscribing. Sabida liking ɗin da ake mana da subscribing ɗin shine yake ƙara mana ƙwarin gwiwa duk sanda muka samu wani abu na ci gaba, wani abu mai muhimmanci mu yi muku bidiyo a kai. Mun gode.